Jama'a, wannan 'yan jarida ne guda biyu wanda wasu 'yan jaridu, wasu gidajen jaridu kuma suke tambayan su akan abin da yake faruwa, ko kuma ce suke tambayan Trump akan irin abubuwan da yake musu. Wato suna magana ne akan cewa me yasa a Trump yana magana akan Kiristoci, har ma yana ƙoƙarin ya taimaka wa Kiristoci da kuma ganin yadda ake kashe su a wani guri, amma kuma ga inda ake kashe Kiristoci kuma ake hana su ibada, amma bai fito yayi magana ba. Inda yace a yanzu haka ina cikin Jerusalem, a yanzu haka ya Yahudawa he sun ga dama suke barin mu yi ibada, kuma sannan ba mu isa mu fito mu yi abin da muka ga dama ba. Sannan wani lokaci ma haka kawai za su ce ba za mu fita ba, ko kuma su ja baki su rufe. Wani lokaci ma cocina suke bi suke rushewa a cikin Jerusalem. Ya ce wani lokaci ma muna cikin ibada za su zo su kore mu, su jefar mana da kayan mu, su wulakantar da mu. Babu irin korafin da mu kai ba wajen a dakatar da Yahudawa, amma abin ya gagara. Aka ƙara tambayan ɗan jarida biyu wanda yake Lebanon, shi kuma ya tabbatar da cewa a yanzu haka ƙasar mamaya mugayen hare-hare take kaiwa a manya-manyan coci wanda suke cikin Lebanon, kuma ta kashe ɗaruruwan wato Kiristoci, amma har yanzu Trump bai fito ya yi magana ba, duk da Trump ya sun miƙa kuma buƙatu akan a hana ta ta daina kai coci, ta daina kaiwa anguwan Kiristoci. Amma a yanzu haka da za a yi lissafin Kiristocin da aka kashe a Lebanon suna da dama sosai. Ya ce amma kuma abin da yake ba su mamaki, a kullum suna magana cewa suna kare Kiristoci, amma kuma har ma suna ƙoƙarin su kai sojojinsu wata ƙasa, musamman kamar Najeriya, amma ga inda ake kisa kuma ake hanawa, amma har yanzu ba wanda ya fito yi magana, musamman shi Trump ɗin. Suka ce su ba su gane ma abin da Trump yake yaƙa ba, ya yana ƙoƙarin kare Kiristoci ne ko kuma akwai wani abin da yake ƙoƙarin karewa? Yake ce dai abu na farko, Jerusalem dai sun tabbatar da cewa babu wasu ba wai waje ne na musulmai ba, na Yahudawa ne, amma yanzu haka ba inda Kiristoci suke fuskantar wulakanci, suke fuskantar tozartarwa kamar Jerusalem. Za su iya rufe su, za su iya rufe, za su iya hana su, za su iya tafiya ma ana tofa musu yawu, za su abubuwa dai na wulakanci daban-daban. Suka ce kai za ma su wayi gari kawai su ga an zo da girododi an rushe musu. Wanda ya ce a yanzu idan zan bada labari zan iya kawo maka coci coci sama da 20 wanda haka kawai aka rushe su, aka dakatar da su, aka ce ba a buƙatar su a nan Jerusalem. Lebanon kuma babu iyaka, wanda kisa ne kawai da sauke bama-bamai da suke yi, musamman a cikin 'yan kwanakin nan. To dai wa'annan 'yan jaridun sun mika tambaya ga Trump, wai Kiristoci yake ƙoƙarin karewa a wasu ƙasashen da yake tura sojojinsa, ko kuma dai akwai wani abin da yake tunanin a wannan ƙasar? In dai Kiristoci yake ƙoƙarin karewa, to da Allah ya turo musu nan Jerusalem, kuma ya yi ƙoƙari ya dakatar da ƙasar mamaya wajen rusa coci-coci wato a Lebanon kenan. To jama'a, wannan
Wani da Allah abin da ban gane ba. Wannan magana da ake, wai a da gaske ne misali tsohon president an yi wannan abin, a'a, ko kuma kawai an dai yi wannan ne, an dai haɗa ne? Wallahi in dai wannan abin ya tabbata, gaskiya Tchiani ya yi ƙoƙari. Ya ma jima bai ba juyin mulki in dai wannan abin ya tabbata. Ku tsaya ku ji abin da zan samu ku. Gashi nan.
Oui, assalamu alaikum. Ni Nasser, ka tai bani ta da kai. Ci ne ke assistant na Umar Musa, directeur de cabinet en seconde. Wayanda nake yin ta da su sun san kansu. Wanka ka ce shi hito shi na cikin group kan ga duk abin da nake nan ina wadi, in ba gaskiya ne ba shi hito shi ƙarya ya tashi ce President Bizo, abin ga da ka ce ba haka nan na ba. Tchiani inda bai taushe Bazoum Muhammad ba ya kame shi, so zana nan da Niger za su tashi su zo su kai mani president suke na hari, dole su taushe Bazoum Muhammad, dole na dole. Bazoum, General Tchiani, avertissement uku suna ma Bazoum Muhammad: wane ka gyara, wane ka gyara, wane ka gyara. Yau Bazoum Muhammad an kai inda ɗan ta'adda Sylvain Itté na ka ɗauka telefon shi kire Bazoum Muhammad shi ce wuri kaza hakan ga an kama 'yan ta'adda, maza maza a kasu présidence, mota ta zaka ta ɗauke su ta kai su ambassade France, kuma a ɗauki kuɗi a basu. Tchiani ya ce ma Bazoum Muhammad, wani haka da kakai shi na sa su zanga gobe in sun kama 'yan ta'adda da cikin daji suka kashe su, ba su kawo su nan bale a ce a kawo su présidence wajenka. Ban ga abin da kake da su ba. In wani abu kake so ka sani à travers de service de renseignement, ka tura mutane.
Amma ni ban so ana cewa a kawo 'yan ta'adda présidence ke ga. Sozawa suna ta réclamer haka nan. Sozawa suna réclamer haka nan a gyara. Tchiani ya ɗauki cini ne sai gidan Muhammadu Yusuf, ya gaya Muhammadu Yusuf haka nan. Wane ga abin da shike. Ya tsaya min bai iya ce ma sozawan ga wanda a bisa ga poste de commandement duk an kama ɗan ta'adda dole a kama shi nan présidence. Me ni shi na biya ta kaina, ni kuma ina tambaya me ni na sa abin da suke ci gaya mini. Soji in ka gaya mai magana ya ce ma ya shi, amma akwai abin da shi ka nuhi. Suna shiga ga daji su kama 'yan ta'addan. To, bayan haka nan, lokacin da Rhissa Boula ya tashi ya zo iska Bazoum Muhammad, ya ce Bazoum Muhammad, kuɗin ga da aka ba sozawa gar.
Kujeru da kuma tebura da kuma LED wall background. Sai ɓangaren network, ma'ana networking. Ana buƙatar router, switcher, sai kuma internet network system. Dukkansu ana buƙatar su a ɓangaren network system kenan. Sai na ƙarshe shine solar power. Ana buƙatar samar da wutar lantarki ta solar domin samun ɗorewa, wacce ƙarfinta zai kai 5 kilowatt. Ma'ana ana buƙatar 5 kilowatt inverter, ana buƙatar panels, ana buƙatar lithium batteries. Waɗannan su ne ababe da ake buƙata. Waɗannan kayan su ne buƙatar mu, kuma mu ne za mu samar da su, domin wannan gida ba na wani ba ne, namu ne, kuma aikin Allah yake yi. Masu taimako a cikin sha'anin Allah, to wannan dama ce a gare su da za su buɗe hannayensu gwargwadon ikonsu, wayanda Allah ya sa suna da kayan ko kuma
An zo gurin da bai kamata mu yi shiru ba. Idan ka ji su a baki, kai za ka ce duk duniyan nan ba mutanen kirki sama da su. Idan ka ji suna jan aya, suna haƙiƙi cewa akan musulmi, akan haɗin kai, akan a yi ƙoƙari a haɗa kai, a yi ƙoƙari a yaƙi zalunci, a yi ƙoƙari a yi kaza, a yi kaza. Idan kana ji suna haƙiƙin cewa, na rantse da girman Allah za ka ɗauke su duk duniya ba masu imani kamar su, ko kuma tausayi, ko kuma ba masu son su ga musulunci ya haɗa kai sama da su. Amma sai ka zo ka yi mu'amala da su, ka gane cewa su da banza duk ɗaya ne. Banza, musamman da shi da ita. Ka ji ana haƙiƙi cewa ana kaza, ana ta wani surutu na banza. Amma na rantse da girman Allah ba su da tausayi ko na musu ƙala zaratin a rayuwarsu. Kansu kawai suka sani, kansu kawai suka sani. Ɗan karen nan yanzu gashi na an zo gurin ba je ko ina ba. A taimaka muku, za ku kafa gidan rediyo, za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza. A hakan yan nurul haskiya, yan hasken, yan hasken ajihu, wai hasken gaskiya, hasken tallace tallace da roƙe roƙe da neman suna kai, haka za ku fito ku faɗa. Amma ba wai nurul haq ba, ba wai hasken gaskiya ba. Kun gane ai? Ai wallahi mun gode Allah. Na zo garin ku mutanen nan ba irin wulakancin da ba ku mun ba. Sai ka ce ba ni ba ne ba, sai ka ce ba ni ba ne na shigo garin ku. Wallahi na fi ƙarfin wulakanci. Gwara ma ita akan kai. Kai kan ban ma isa ma magana so 10 ka buɗe ka yi banza da ni, saboda ni kana ganin ko nauyi ne zan ɗaura maka, ko kuma ban kai in haɗu da kai ba ne, ko kuma me ɗin, bayan kun san dalilin zuwa na yau. Duk duniyan nan, duk duniyan nan in za ku yi kowa wulakanci, ni na fi ƙarfin ku mun wulakanci wallahi. A'a, sai dai ita, dai kai ka turo min ita. Zai zo ya yi tafiya ne, zan haɗa ku da shi. Amma ni zan maka magana so 10, ban ma kai ka saurare ni ba. Na zo a garin da ko masauki ba ni da, ko inda zan kwanta ba ni da. A'a, abin da ya kawo Ali garin nan daban, saboda haka ba wajen mu ya zo ba. Wannan ba abin kunya ne a tattare da ku ba? Shi kuma mi banza ma da ni sai in mai magana 10 ya ki kula ni. Gwara ke zaki ce idan ya zo zan ma magana ya tafiya, ashe duk ƙarya ne. To ban wulaƙanta ba a garin, ban wulaƙanta ba, ban tozarta ba. Allah kuma ya riga ya rufa min asiri na, ba ku ji kunya ba? Amma idan aka ji ku a baki, yanda kuka san za ku cinye mutum, yanda kuka san za ku jawo mutum ku manne shi kamar mutanen kirki. Ashe ku neman suna kuke da neman ɗaukaka da neman a taimaka muku. To mun gane, kuma ba za mu bari uban kowa ya taimaka muku ba, saboda mun san halinku, mun san ko ba dan Allah kuke yi ba. Ga jan aya, ga abubuwa, amma duk na banza. Allah tsire rayuwarku albarka wallahi, in dai wannan shine halinku, na rantse da girman Allah. Shi yasa ba zan taɓa manta da mutum uku ba wallahi a garin nan. Ban tozarta ba, ban wulaƙanta ba wallahi. Ba su san ni ba, ba dangin iya ba na baba, iya midiya muka haɗu da su, babu wata gwagwarmaya da muka haɗa da su, babu wani abin da muka yi domin wayar da mutane kai. Amma mutanen nan sai da suka rasa yadda za su yi da ni a garin da ina tunanin cewa idan na zo ma ni ɗan gari ne, saboda ina da Dr. Abba, ina da Maman Basma. Ashe na kama iska, ashe na kama iska, duk a baki ne wannan surutun wallahi. Shi yasa ba zan taɓa manta da Mangal ba. Ubangiji Allah tsare ka duk inda kake a Mangal. Eh, shi yasa ba zan taɓa mantawa da Mai Mukayyib ba, kuma ba zan taɓa mantawa da Sani ba wallahi. Sun yi iya bakin ƙoƙarin su.
Na rantse da Allah, a cikin gari ƙarshe ma ni bayan kula da ni da aka yi, har nema min aiki aka yi a garin. Ni da na zo zan yi kwana 3, aka zo aka ja min tafiya ta, sai na yi wajen wata 1. Na ga da in koma gwara da in tsaya, amma ban wulaƙanta ba. Da da ku ne sai dai in gama bararren ba in dinga kwana a titi, ina kwana ba dan Allah ya sa akwai ɗan sanayya ba, da a wulaƙanta na zuwa wulaƙanta zan koma. To ban wulaƙanta ba. Amma idan ka ji su a baki kamar mutanen kirki, kamar mutanen kirki, ka ji ana jan aya, ana musulmi kaza, ai kaza, ai kaza, haƙiƙance a daɗi ce nan ku ɗan karen nan duk ɗaukaka ake ko neman kuɗi ko kuma neman taimako. To wallahi ba za mu taɓa bari ba, ba zan taɓa yi shiru ba. Kuma dama na riga na gaya muku, dama na riga na gaya muku, a dama na riga na gaya muku. A'a, ka tafi a'a, sai gashi nan wai kuɗi ya fi ni daraja. Kuɗi, saboda wani ya ɗan ban kayan shi, na zo da kayan an siya sai ƙarshen wata. Maimakon a tambaye ni, "Aliya kake, ina kake?" Kai ƙoƙari ka haɗa kuɗin mutane ka kawo a tura musu kaza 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 kaza, sai ka ce ba ni ba ne. Ai na ina da darajar da na fi kuɗi a wajen ku. Wallahi, wallahi ku kun fi duk wata dukiya. Idan kuka ce, "Ali, idan ba muka za kyauta," wallahi zan iya baku. Amma sai gashi ba ta ala ake ba, ta maganar kuɗi ake. To na ba su, ta maganar kuɗi ake yi. Ba a ma tunanin me na zo yi, me ya kawo ni, kuma kun san abin da ya kawo ni, kun san me ya zo yi garin. A babu wannan. Da yake akwai wani abu a ranku, da yake akwai wani abu a ranku. Eh, sai gashi nan yanzu kuma gashi kun zo kuna neman taimako, yan hasken ajihu ko kuma hasken tallace tallace ko kuma hasken neman suna. Allah tsine wa irin wannan rayuwar. Wallahi idan ka ji Allah a baki, idan ka ji Fir'auna, idan ka ji Allah a baki kaman wasu mutanen kirki, kaman za su cinye ka. To Allah ya rufa min asiri, wallahi ban wulaƙanta ba kuma ban tozarta ba, kuma na fi ƙarfin wulaƙanta bi iznillahi, saboda Allah nake yi. Kuma na fi ƙarfin in kafa kyamara in ce, "Jama'a, taimaka mun," ko kuma gashi ina buƙatar kaza. In Allah so ya da har na bar midiya bi iznillahi, na yadda in yi husula, in nema da kaina, in yi gwagwarmaya, in nema, na yadda da wannan, in biya buƙatun rayuwana. Wallahi in ci gaba da harkokin rayuwana. Amma ku ina ɓuya kuke yi. Haka na zo ne ta shan wahala na har Allah ya taimake ni, na haɗu da mutanen kirki yan aljanna wanda ina alfahari da su. Duk abu da na zama a garinku a su ne sila. Wallahi Allah ya sa mu dace. Wallahi ba zan bar ku ba, muna nan muna bi.